بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwana musulmi, maza da mata, manya da yara masu sauraronmu, ina gaishe ku, kullum bi ismihi wa ainihi, ina cewa da ku, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Zadakum Allah maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillahi, idan ba a manta ba, muna magana akan mahimmancin neman ilimi, domin kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ganawar da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi da shi bayan salloli da ya bashi, to sai kuma ilimai. Allah ta'ala ya bashi ilimi, ya bashi ibada. Abubuwa ne guda uku waɗanda za mu yi magana a kansu, waɗanda ya samu a halar ƙaba ƙausain au adna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu ilimi, ya samu sallah, ya samu ru'uya, ya ga Allah, ya karɓi sallah, ya karɓi ilimai guda biyar: ilimin shari'a, ilimin ɗariƙa, ilimin haƙiƙa, ilimin ƙur'ani, sannan iliman duniya baki ɗaya. Domin cewa ya yi, lamma khalautu bi rabbi, auha ilayya salasa uluman, fa ilmun akhadha alayya al-ahda bi kitmanihi, ilmul ihsan, ilmul haqiqati, wa ilmun khayyarani fihi, shine ilmul iman, ilmul dariqati, wa ilmun amarani bi tablighihi lil ammi wal khassi min ummati, shine ilmul islam, wato ilmul shari'ati. Sannan sai ya ce wa allamani alqur'ana fa kana Jibrilu yuzakkiruni bihi. Sannan Allah ya sanar da ni alqur'ani daf'atan wahidatan, Jibrilu zuwa yake yana tunatar da ni. Sannan wa allamani uluman shatta, ilman science, ilman dukkan ilman nan da ake gani, wanda Yahuda suke burge mutane da shi da wanda Tura suke burge mutane da shi, dukka waɗannan daga cikin ilman da Allah ya sanar da shi ne. Albarkacin sun kasance daga cikin al'ummansa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi, to sai aka san musu wannan ilimai, domin duk wanda ya zo cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a barin sa wofi, sai an bashi wani abu da zai gane ya zo ƙarƙashin wani babban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ba a ƙyale mutum haka tumbur, sai an masa wata baiwa wadda za ta gane cewa zamanin da yake ciki ya fi kowane zamani, annabin da ya biyo ya fi kowane annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi yasa muka tsaya a wurin maganan ilimi ɗin nan, muka yi ta magana a kai, saboda da ya shiga halaran Allah ya masa kyauta da ilimai. Shine muke gaya wa al'umma mahimmancin iliman nan. Mun faɗi iliman yadda suke: ilimin musulunci, ilimin imani, ilimin ihsani, ilimin shari'a, ilimin ɗariƙa, ilimin haƙiƙa, a ilmul yaƙini, ainul yaƙini, haƙƙul yaƙini, ilimin ibada, ilimin ubudiyya, ilimin ubuda, ilimin dalili da burhani, ilimin shuhudi da iyani, ilimin rusuki da tamkini. To duka mun yi bayanai akan wannan. Mun yi bayani akan sha'anin mahimmancin sallah, cewa Allah ta'ala yana da ikon da zai turo Jibrilu ya kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sallah a nan ƙasa. Amma saboda girman sallah da mahimmancinta, Sai da aka wuce sammai da shi, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi sallah shi da shi babu wasiɗa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi ilimai, sannan kuma ya ba shi daman ganin shi. To waɗannan abubuwa guda uku duka in ka kalle su da kyau, za ka tabbatar cewa shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa su ne suke tabbata a cikin waɗannan ilimai duka. Domin wato shi ilimi shari'a ne, ibada ɗariƙa ne, shuhudi shi kuma haƙiƙa ne, ru'ya. Ganin Allahn da annabi yi wa Allah wannan haƙiƙa ne, sallah da ya karɓa wannan yana mahallin ɗariƙa ne, ilimi da ya karɓa wannan shari'a ce. Saboda haka mun yi bayani akan mahimmancin sallah, muka shigo magana akan mahimmancin ilimi, kuma yanzu ma za mu ci gaba kafin mu zo magana akan ganin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi wa Allah. Saboda haka ‘yan uwa musulmi mu sani ilimi yana da girma ƙwarai a wurin Allah, malamai suna da girma ƙwarai da gaske a wurin Allah. Idan ka ji an ce wawaye, to da jahilai ake, wawaye to jahilai kenan, masu hankali malamai kenan, masu hankali malamai kenan. Maganar da za ka yi malami so ɗaya ya gane, jahili sai ka yi masa so uku sannan zai gane. Wani ma jahilcin na sai ka mai so biyar, wani sai ka yi so 10 zai gane. Amma malami so ɗaya ana iya yin ishara ma malami ya gane sauran bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa al ulama mafatihul jannati wa khulafa'ul anbiya'i. Malamai su ne mabuɗan aljanna kuma malamai su ne khalifofin annabawa. Wato dalilin wannan malamai suna cewa duk wanda ya yi mafarki ya ru'ya ya gani a bacci ya ga mabuɗan aljanna ko mabuɗin aljanna a hannunsa, to ya sani Allah zai ba shi ilimi mai yawa a rayuwar shi a cikin wannan addini. Duk mutumin da ya ru'ya gashi an ba shi mabuɗin aljanna a hannu, to zai zama babban malami a duniya a cikin addinin musulunci. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce na tambayi mala'ika Jibrilu na ce masa wani aiki ne ya fi falala a cikin ayyuka baki ɗaya? Sai ce mun al'ilmu, ilimi. Sai na ce masa ya Jibrilu, bayan ilimi kuma wani aiki ne ya fi? Sai ce annazaru ilal alimi ko annazaru ila wajihil alimi. Bayan ilimi babu abin da ya fi kaman duba zuwa fuskan malami. Akwai riwayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nazara ila wajhil alimi nazaratan fa fariha biha khalaqa Allah tabaaraka wa ta'ala min tilka nazara malakan yastaghfiru lahu ila yawmil qiyamah. Duk mutumin da ya kalli fuskan malami ya ji daɗi, to wannan jin daɗin da ya Allah zai halicci mala'ika daga wannan duba, wannan mala'ika zai dinga nema masa gafara har zuwa tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to da Jibril ya gaya min bayan ilimi babu abin da ya kai kallon fuskar malami, sai na ce masa to bayan wannan kuma me yafi? Sai ce ziyaratul alimi, ka je ziyarar malami. Sannan daga nan sai Jibril yake cewa da ni bari in gaya maka, wa man kasaba ilma lillahi wa arada bihi salaha nafsihi wa salaha almuslimin wa lam yurid bihi ardan min ad-dunya fa innaka kafiluhu fil janna. Yace duk mutumin da ya nemi ilimi dan zatin Allah ba dan wata manufa ba, kuma yana nufin wannan ilimi da yake nema yana so ya gyara zuciyarsa ne, ya gyara kansa kuma ya gyara zukatan musulmi, baya nufin kwaɗayin kayan ƙazantar duniya na wani shugabanci ko na wasu al'amura, to ka sani kai ne kafilinsa aljanna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa mutum 10 Allah tabaraka ta'ala yana karɓan addu'arsu idan sun yi addu'a. Mutum na farko shine malami, mutum na biyu shine ɗalibi mai neman ilimi. Saboda haka ɗalibai su ji duk abin da ya dame ku in kun ɗaga hannu Allah zai amsa. Malami in ya ɗaga hannu Allah zai amsa, ɗalibi mai neman ilimi in ya ɗaga hannu Allah zai amsa. Sannan ma'abocin kyakkyawar ɗabi'a shi ma idan ya ɗaga hannu ya yi addu'a Allah yana karɓa. Sannan mara lafiya, shi ma mara lafiya idan ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah yana karɓa. Sannan maraya, maraya in ya ɗaga hannu ya yi addu'a Allah yana karɓa. Sannan mayaƙi a fagen daga, shi ma in ya ɗaga hannu ya yi addu'a Allah yana karɓa. Sannan Alhaji wanda ya je aikin haji, Shi ma idan ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allah yana karɓa. Sannan mai yi wa musulmi nasiha saboda Allah, shi ma idan ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allah yana karɓa. Sannan ɗa wanda ke mai biyayya ga iyayensa, duk wanda ubansa da uwarsa suka yadda da shi saboda biyayyarsa, to in ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allah yana karɓa. Sannan mace mai biyayya ga mijinta, ita ma in ta ɗaga hannu ta yi addu'a, Allah yana karɓa. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa mal ilmu, wai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, menene ilimi ne? Sai ya ce dalilul amali. Ilimi kuke tambaya? Aka ce eh. Sai ya ce dalilin aiki shine ilimi. Wato kaman ilimi almajiri ne, aiki shine malamin ilimi, shine malamin ilimi. Duk mutumin da ka ga yana da ilimi baya aiki da shi, to bai iliminsa bai da jagora, iliminsa bai da uba, iliminsa shegen ilimi ke, ba ilimi ba ne na halal. Ilimi babu aiki wato kamar ɗa ne wanda bai da uba, amma ilimi da ake aiki da shi to ya zama ɗa wanda ke da uba. Saboda haka aiki da ilimi shi ne jagoran ilimi ɗin. Sannan aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka ce masa famal aqalu, menene hankali shi kuma? Sai ya ce qa'idul khairi, qa'idul khairi, jagoran alkhairi. Duk mutumin da yake da'awar hankali kaga bai aikata alkhairi, to hankalinsa ba na halal ba ne, ai hankalinsa shegen hankali ne, ba hankalin halal ba ne. Domin aikin alkhairi shine uban hankali. Idan mutum yana da hankali da gaske, to a gaina aikata alkhairi da gaske, to hankalinsa ya zama ɗan halal. Sai aka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam famal hawa, to ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, menene san zuciya? Sai ce markabul ma'asi, abin hawan saban Allah, shi ake cewa san zuciya. Motar saban Allah ita ce hawa, san zuciya motar saban Allah. Duk mutumin da kaga yana bin san zuciyarsa a cikin al'amuransa, to kamar yana gaya maka ne a cikin motar saban Allah nake, in za ka shiga hawo. Duk mutumin da kaga rayuwarsa san zuciya ita yake bi, to yana gaya maka shi fa yana cikin motar saban Allah ne. In kana so ku tafi tare, ka hawo motar ku je. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa famal malu, to wai menene dukiya? Sai ce rida'ul mutakabbirina, bargon masu girman kai shine dukiya. Sai aka ce menene lahira? Sai ce suqul akhirati, kasuwar lahira ita ce duniya. Kasuwar lahira ita ce duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance wata rana yana fira da wani mutum, sai Allah ta'ala ya masa wahayi, ya ce wannan mutumin da kuke fira da shi awa ɗaya ya rage mutu, kuma na baka dama ka gaya masa. To lokacin da aka gaya mutumin kuma la'asar ta yi, da manzo Allah ya gaya masa sai hankalin mutumin ya tashi. Sai wannan mutum ya ce, ya Rasulallahi dullani ala awfaqi amalin li fi hazihi sa'a. Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka shiryar da ni bisa wani aiki mafi dacewa gare ni a cikin wannan sa'a, wadda zan kuɓuta da ita a wurin Allah. Sai manzo Allah ya ce masa ishtagil bi ta'allum, ka shagaltu da neman ilimi. Sai ko sai fara neman ilimi take a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka karɓi ransa kafin magariba, sai ga sha aljanna. Wanda ya rawaici hadisin yake cewa falau kana shay'un abdalu min al-ilmi la amarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi zalikal waqt. Da a ce akwai wani abu gaban ilimi, to da annabi ya umarci wannan mutum a wannan lokaci ya nemi wannan abu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa sab'atul lil abdi tajri ba'da mautihi. Ayyuka guda bakwai suna gudana a duniya bayan mutuwan bawa. Duk mutumin da ya mutu komai ya tsaya cak. Amma annabi ya ce abubuwa bakwai in bawa ya yi su ko ya mutu ba za su tsaya ba, za su ci gaba. Na farko, man allama ilman, wanda ya sanar da bayi wani ilimi, matuƙar ana maimaita wannan ilimi, to al'amarinsa zai dinga tafiya. Na biyu, au ajra naharan, ko kuma ya gudanar da wata ƙorama mai gudana, bayi suna amfana da ita, ko ta hanyar gonakinsu ko makamancin wannan. Au hafara bi'iran, na uku, ko kuma ya tona wata rijiya ko bohol, mutane suna amfana da shi. Na huɗu, au bana masjidan, ko kuma ya gina masallaci, Mutane suna yin sallah a ciki. Na biyar, au aurasa mushafan, ko kuma ya bar gadan littafin Alƙur'ani. Wanda ya bar Alƙur'ani ana karanta Alƙur'ani, to al'amarinsa zai dinga tafiya ko da bayan wafatinsa. Na shida, au taraka waladan salihan yad'u lahu bil khairi, ko kuma wanda ya bar ɗa na gari yana yi masa addu'a ta alkhairi. Na bakwai, au sadaqatan tajri lahu ba'da mautihi, ko kuma wata sadaka da yayi tana gudana bayan mutuwarsa. To a lura, a cikin bakwai ɗin nan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara gabatar da neman ilimi akan dukkan sauran ayyuka masu amfanar da bawa ko da ya yi wafati. Domin neman ilimi, shi ilimi wato aiki ne wanda ke ruhani, yana da rai. Shi ko duk aikin da yake da rai to ya fi wanzuwa akan aikin da yake shi jiki ne kawai. Sannan Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa innar rajula la yakhruju min manzilihi wa alayhi min az-zunubi mislu jabali Tihamata. Fa idza sami'a al-ilma wa khafa wastarja'a ala zunubihi in sarafa ila manzili wa laysa alayhi zambun. Yace da yawa zaka samu mutum ya fito daga gidansa ya tara zunubai, zunuban nan sun haɗu sun girma kai ka ce irin duwatsun Makka, saboda girmansu. Tudun zunubi ya kai kamar tudun duwatsun Makka. To amma abin mamaki, fitowarsa gida ke da wuya, sai ya je mazaunin ilimi ya saurari ilimi, sai ya ji tsoron Allah, sai ya dawo daga barin aikata zunubai da yake yi, ya tuba. To yayin da ya juyo zai komo gida, zai dawo gida ne fa walaysa alaihi zambun, bai da zunubi ko ɗaya. Ba shi ba ne mai ilimin, a jin ilimin ya yi nadama ya tuba, shikenan an yafe masa zunubansa baki ɗaya. Saboda haka ya ce fala tufariqu majalisal ulama. ‘Yan uwana musulmi, kar ku yadda ku dinga rabuwa da mazaunan malamai, tsangayoyi da zawiyoyi, domin karatu na ladabi ya fi yawa a cikinsu. Ba mu ce babu ladabi ba a sauran makarantu, amma karatun zaure da karatun zawiyoyi da tsangayoyi an fi ladabi akan karatun islamiyoyi da jami'o'i. Za ga an samu karatu ƙwarai da gaske mai ƙwari kuma ga zamani a ciki, amma ba ladabi, ba kunya, ba girmama masu daraja, ba ganin kiman manya. Saɓanin wanda ya zo zauri ya durƙusa a gaban malami ya yi karatu, da kuma wanda ya zo zawiya ya durƙusa gaban shehi ya ɗauki karatu, ko kuma wanda ya je tsangaya ya ɗauki allo ya yi karatu. Za ga ladabinsu ba iri ɗaya ba ne. Ladabin ɗan Islamiyya da wanda ya taso a tsangaya ba iri ɗaya ba ne. Ladabin wanda ya taso a jami'a da wanda ya taso a zawiya za ka ga ba iri ɗaya ba ne ladabinsu. Ba iri ɗaya ba ne, amma dai yana da kyau duka a yi, domin karatu a Islamiyya akwai wayewa na zamani, karatu a jami'a akwai wayewa na zamani, amma karatu mai ƙwari wanda ake samun ladabi a cikinsa to shine karatun tsangayoyi da zawiyoyi. Allah ya taimake mu. Wannan yana daga cikin dabarun da Yahuda suka yi suka lalata waɗannan mazaunai, waɗannan makarantu, domin a koyar da matasan musulmi rashin kunya da rashin ladabi. Za a sami ilimi ƙwarai da gaske, za a samu wayewa ƙwarai da gaske, amma za a zare ladabi. Shi ko ladabi in ya fita a zuciya, to ilimi sunansa gawa, sunan ilimi gawa. Duk ilimin da babu ladabi a cikinsa to sunansa gawa. To shi yasa Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce fala tufariqu majalisal ulama fa inna Allah lam yakhluq turbatan ala wajhi al-ardi akrama min majlisil ulama. Ku sani cewa Allah tabaraka ta'ala bai halicci wata turbaya ba a bisa fuskar ƙasa mafi girma da ta kai turbayar mazaunin ilimi, mazaunin malamai. Al-Imamu Hassan al-Basri, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa sariru qalamil ulama'i tasbihun, wai kukan alƙalamin malami mai rubutu, kukan alƙalaminsa ƙiƙi ƙiƙi ɗin nan da kake ji tasbihi ne ake rubuta masa. Wa kitabatul ilmi wan nazaru fihi ibadatun, rubuta ilimi da kallon rubutun ibada ne. Wa iza asaba min zalikal midadu sawbahu fa ka'annama asabahu damu shuhada. Idan aka ce maka malami yana rubutu sai tawada ta zuba a kayansa, to jinin shahidai ne ya zuba a jikinsa, domin tawadar malamai tana matsayin jinin shahidai ne.
Wa iza qadara minha alal ardi tala ala nuruhu, wa iza qama min qabrihi nazara ilayhi ahlul jam'i fa yuqalu haza abdun min ibadillahi akramahullah. Idan tawada ta ɗiga a ƙasa, to wannan wurin da tawada ta ɗiga zai ta haske yana walƙiya. Idan ranar alƙiyama ta yi ya taso daga kabarinsa, jama'ar filin alkiyama za su riƙa dubansa suna cewa kai, wannan wani irin bawa ne daga cikin bayin Allah da Allah ya girmama shi haka. Sannan wa hushira ma'al anbiya ya alaihimus salam. Malami ranar alkiyama za a tashe shi ne tare da jama'ar annabawa ala nabina alaihi salatu wassalam. Shi yasa wannan daraja da Allah ya ba malamai sun same shi saboda ilimi, ilimi sifan Allah ne. Wato akwai abubuwa guda uku, kaga akwai ilimi, akwai wadata, akwai mulki, akwai shekaru, girma. Wanda duk ya same su, to wulaƙanta shi wulaƙantar da alfarmar Ubangiji ne. Duk mutumin da ya wulaƙanta sarki adali ya wulaƙanta alfarmar Ubangiji. Duk mutumin da ya wulaƙanta mawadaci mai tausayi, mai fitar da haƙoƙin Ubangiji a cikin dukiyarsa, mai gina masallaci, mai gina makarantu, mai gina rijiyoyi da bohol-bohol, mai taimakon marayu da gajiyayyu da gwagware, wanda ya wulaƙanta wannan ya wulaƙanta alfarma Ubangiji. To haka nan babban mutum mai shekaru, ko bai da ilimi, ko bai da kuɗi, ko bai da komai, in dai gashinsa ya fari, to wanda ya wulaƙanta shi ya wulakantar da alfarmar Ubangiji. To haka nan kuma malami. Dalili, shi malami sifa ce daga sifofin Ubangiji Allah ya ara masa. Allah shi ne al'alimu masani, al'alimu masani, to shi malami khalifan alimu ne, shi kuma sarki, Allah shi ne almaliku, sai Allah ya ara masa wannan riga. Saboda haka duk inda ka ga sarki, khalifa ne na almaliku, mai kuɗi, mawadaci, khalifan Allah ne, domin Allah shi ne alganiyu, alganiyu, Allah ne ya ara masa wannan riga. Shi yasa ba a so mai kuɗi ya zama marowaci ko ya dinga wulaƙanta masu maula da roƙo. Ai ba dukiyarsa ba ce, ta Allah ne, Allah ne ya ba shi amana, ya ara masa domin ya taimaki bayinsa. Hakanan sarki, Allah ya ba shi mulki ne domin ya ji tausayin bayi, duk wanda ya shiga matsala ko damuwa ko kunci ya zo inuwar sarki a share masa hawaye, a karɓi haƙƙinsa a hannun wanda ya zalunce shi. Hakanan shi kuma malami ya shiryar da bayi zuwa ga Allah, ba ya zage su ko ya kafarta su ko ya mushrikantar da su ko ya kwashe su duka ya je ya zuba su a wuta ba. In yi haka to ya fita daga, ai Allah ya ba shi ilimi ne domin ya shiryar da bayi ba don ya halakar da su ba. So ake malami ya zama mai haƙuri, duk halakar da mutane suka yi ta wa'azi, ya ta wa'azi har ya janyo su daga barin halaka ya zuwa ga shirya. Saboda haka ilimi amana ce ta Allah ya ba malamai, wadata amana ce ta Allah ya ba attajirai, mulki amana ne na Allah ya ba sarakuna, shekaru da manyanci amanar Allah ne ya ɗauka ya ba dattijai. Sannan ya zo a cikin littafin Kalilata wa Dimna cewa a haƙƙu man la yustakhaffu bi huquqihim salasatu, mafi cancantar waɗanda ba a wulaƙantar da haƙoƙinsu su uku ne: al'alimu, wasulɗanu, wal ikiwanu. Ko kana wulaƙantar da haƙoƙin mutane, to ukun nan kiyaye su. Na farko shine malami, na biyu sarki ko shugaba, na uku ‘yan uwa cikin Allah, ‘yan uwa na Allah. Ya ce fa inna manista khaffa bil ilmi a halaka dinahu. Duk mutumin da ya wulaƙanta ilimi, duk mutumin da ya wulaƙanta malami, to ilimi ya wulaƙanta, wanda ya wulaƙanta ilimi ya halakar da addininsa kawai, ya halakar da addininsa. Wa man istakhaffa bis sultani a halaka dunyahu. Duk mutumin da ya wulaƙantar da alfarmar sarki ko shugaba mai mulki wanda Allah ne ya bashi, to shi kuma ya halakar da duniyarsa. Wa man istakhaffa bil ikwani a halaka muru'atahu. Duk wanda ya wulaƙantar da haƙoƙin ‘yan uwa, to ka tabbatar ya halakar da mutuncinsa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yi wa Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu wasiya. Yace masa, ya Aliyu, ihfazit tauhid fa innahu ra'su mali, walzamil amala fa innahu hirfati, wa aqimis salata fa innaha qurratu aini, wazkurir rabba fa innahu basiratu fuadi, wasta'malil ilma fa innahu mirasi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aliyu, ka kiyaye tauhidi, ka kiyaye tauhidi, domin shine uwar kuɗina, shine jarina, shine tushen imanina. Sannan ka lazimci aiki, shine sana'ata. Sannan ka tsaye da sallah, domin ita ce sanyin idaniyata. Sannan ka ambaci Allah Aliyu, domin ambatan Allah shine idanuwan zuciyata. Sannan ka yi aiki da ilimi domin shine gadona, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka masu sauraro, mu tashi mu zage dantse, musamman samari da 'yan mata, akan sha'anin neman ilimi saboda mahimmancinsa. Rashin ilimi duhu ne, rashin ilimi makanta ne, rashin ilimi wahala ne, rashin ilimi mutuwa ne. In kana so ka ga matacce mai numfashi, ka ga jahili. Idan kana so ka ga wahalalle a cikin babban mota AC na bugunsa, ka ga jahili. Idan kana so ka ga makaho da ido amma baya gani, to ka ga jahili. Mawaƙi yana cewa wai, wafil jahali qabla al-maut mautun li ahlihi wa ajsamuhum qabla al-qubur quburu wa inna imra'an lam Yahya bil ilmi mayyitun wa laysa lahu hina nushuri nushuru. Yace shi jahilci mutuwa ne ga jahilai tun kafin su mutu. Jahili tun kafin ya mutu jahilcinsa ya kashe shi. Sannan jikin jahili kabarinsa ne, tun kafin ya mutu a tona kabari a binne shi, jikinsa ya masa kabari. Ka sani cewa mutum matuƙar bai rayu da ilimi ba, to matacce ne. Sannan wata irin baƙar mutuwar da ko an tashi masu tashi shi ba zai tashi ba. ‘Yan uwa, ya zo a cikin Asasul Iktibas cewa jahilai kamar dabbobi suke. Jahilai dabbobi ne, makafi ne, kurame ne, kai bari ma dai dabbobi sun fi jahilai hankali. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin littafinsa mabuwayi, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa a'rid anil jahilin, wala takunanna minal jahilin, inna sharrad dawabi inda Allahi summul bukumul lazina la ya'qiluna, ula'ika kal an'ami bal humu adal. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khadabahumul jahiluna qalu salama. Shi yasa a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la faqara ashadda min al jahli, babu talauci mafi tsanani wanda ya kai jahilci. Dukkan talaucin duniya kaf, jahilci shine baƙin talauci. Saboda jahilci yana janyo makanta, jahilci yana janyo kurumta, jahilci yana janyo mutuwa. Amma talauci bai haifar da wani makanta, ya kurumta, ballantana mutuwa. Amma jahilci shi kaɗai yana janyo dabbanci, jahilci yana janyo makanta, jahilci yana janyo kurumta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la faqara ashadda min al-jahli, antum ala bayyinatin min rabbikum ma lam tazhar minkum sakaratani, sakaratul jahli wa sakaratu hubbid dunya. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani kuna kan hanya bayyananniya mai haske miƙaƙƙiya daga wurin Ubangijinku, matuƙar magagi biyu ba su bayyana gare ku ba. Aka ce wasu magagi ne? Ce magagin jahilci da magagin kwaɗayin duniya. Waɗannan magagi guda biyu, to su ne suke hana mutum ya ga hanya ta gaskiya, hanya mai kyau. Idan mutum yana cikin magagin jahilci, sai ya ga hanyar Allah ya ce karkatacciya ce, sai ya ga karkatacciya ya ce ita ce miƙaƙƙiya. Saboda jahili ne shi, bai san meye gaskiya ba. Shi gaskiya ƙarya ce, ƙarya kuma gaskiya ce. Haske duhu ne a wurin jahili, kuma Duhu haske ne a wurinsa. Mutuwa rayuwa ce a wurin jahili, rayuwa mutuwa ce a wurin jahili. Ƙasƙantaccen mutum buwayayye ne a wurin jahili, buwayayye kuma ƙasƙantacce ne a wurin jahili. Yasa malamai suka ce zama da jahilai lalura ne. Duk darajar da Allah ya baka, jahili sai ya wulaƙanta ta don bai santa ba. Amma malami ya san meye darajar ilimi, amma jahili tunda bai ɗanɗana ba shi bai san meye darajar ilimi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna kan hanya miƙaƙƙiya bayyananniya wadda take cike da haske daga Ubangijinku, matuƙar magagin jahilci bai bayyana a idanuwanku ba, matuƙar magagin son duniya bai bayyana ba. Ya iya yiwuwa ka ga mutum ba jahili ba ne, amma kwaɗayin duniya ta hana shi ganin hanya ta gaskiya ko hanya miƙaƙƙiya saboda kwaɗayin duniya. Masu hikima suna cewa wai annasu a ada'u ma jahilu, su mutane abokan gaban abin da suka jahilta ne. Mutane abokan gaban abin da suka jahilta ne. Suka ce aljahlu mautul aya'i, jahilci mutuwar rayayyu ne. Aljahlu fil qalbi kal ukulati fil jasadi, jahilci a cikin zuciya kamar gara ce a cikin jiki. La musibata azamu min aljahli, babu masifa mafi girma da ta kai jahilci. Almushaqqatu kulluha fi ta'dibil juhali, suka ce kai bari ka ji fa, wahala baki ɗayanta tana cikin ladabtar da jahilai ne. Babu wanda ya kai mai koya wa jahili ladabi wahala a rayuwar duniya kaf, domin tun da Allah ya yi wawaye babu wawaye kamar jahilai, to kuma miƙar da wawa da gyara wawa ba abin da ya fi shi wahala. Suna cewa man jahila qadar nafsihi kana bi qadri gairihi a jahala, duk mutumin da ya jahilci darajar kansa, wanda bai san darajar kansa ba, dan ya jahilci darajar waninsa babu mamaki. Wanda shi kansa ma bai san darajar kansa ba, ina zai san darajar waninsa? Suna cewa wai ni'imatul jahili karawdatin ala masbalatin, duk inda kaga Allah ya wa jahili baiwa, Allah ya bashi wata ni'ima, ko ya bashi kuɗi, ko ya bashi wani abu, to ka sani wannan ni'imar da Allah ya masa kamar dausayi ce akan bola, kamar wani abinci ne ko wani abin sha ne mai kyau amma akan bola. Baiwar jahili da ni'imar jahili kamar dausayi ne yake gudana a tsakiyar bola. Lisanul jahili miftahu hatfihi, har kullum harshen jahili shine mabuɗin halakarsa. Duk sanda kaga jahili yayi magana, da wuya yayi magana ya ƙare bai tono abin da zai halaka shi ba. Har kullum jahili harshensa shine mabuɗin halakarsa. Sun ce masalul ahmaki kasaubil khaliki, kwatankwacin mutumin da yake wawa kamar tsohuwar riga ce rididdigaggiya. Tsohuwar riga wadda ta yage, in ka ce za ka face ta tanan sai kaga ta sake kecewa ta can. Suka ce lau jaza laumul ahmaki ala an yi aƙila, jaza laumul a'ama ala an yubsira. Da ya halatta a zargi wawa a ce dole hankali take, to da ya halatta a zargi makaho a ce dole ya buɗe ido take. In dai za a matsa ma wawa waye hankali a take, to a matsa makaho ma ya buɗe ido a take. Sun ce, maƙasatul ahmaki azabun ruhi, wato yin gogayya da wawa, jahili kenan, zamantakewa da jahili, wahala wato azabar rai ne. Duk mutum da ka gan shi a cikin jahilai yana zaune da su, to ruhinsa yana azabtuwa, don ba abin da za a yi su gane, ba abin da za a yi su gane, inda ya shafi ilimi ba su san shi ba. Su wauta irin tasu ita suka sani. Aljahilu adu nafsihi, kakkai mamaki dan jahili yana gaba da kai, ai yana gaba da kanshi ma. Jahili kullum yana gaba da kanshi, jahili maƙiyin kansa ne. Fa kaifa yakunu sadiqa gairihi, ya za a yi a ce jahili ko wawa ya zama masoyin wani ba shi ba, yana ƙin kansa ma balle wani. Amma kuma fa wawa ya huta, zai tafka wauta hankalinsa kwance, amma hankalin malami sai ya tashi. Jahili zai tafka tsiya hankalinsa kwance, amma hankalin malamai sai ya tashi, shi ko ba abin da ya dame shi. Yasa suka ce istaraha man la aqala lahu Kai wanda bai da hankali ya huta. Duk abin da zai ɗaga hankali shi sai abu yadda ka san ƙaramin yaro. Jahaluka ashaddu min faqarika. Idan kai jahili ne kuma talaka, kar ka damu da talaucinka, jahilcinka ya fi talaucinka illa. Jahilcinka ya fi talaucinka illa. Musadamatil jahili ka musadamatil gafili, yin kicibis da jahili kamar yin kicibis ne da rafkananne wanda ya juya wa Allah baya. Adnasu shi'aril mar'i jahaluhu, mafi ƙazantar alamar bawa jahilcinsa. Duk bawan da ka sani akwai ƙazanta a jikin shi, ko ka ganta a gefen idansa kwantsa, ko ka ganta a gefen hancinsa majina, ko kuma ka ganta a gefen bakinsa miyau, ko kuma ka ganta a gefen kunnensa, ko kuma a dubararsa, ko kuma a farjinsa. To duka waɗannan ƙazantar ba su kai jahilci ba. Babu ƙazanta mafi muni a jikin ɗan adam kamar jahilcinsa. Mujalasatul jahili mardul aƙali, malamai suka ce zama da jahili rashin lafiyar hankali ne. In kaga kana zama da jahilai to hankalinka bai da lafiya. Rashin lafiyar hankali shi ke janyo zama da jahilai. Alhumqu da'un la dawa alahu, wauta wani irin cuta ne ba ta da magani. Wawa mara lafiya ne, babu asibitin da za a kai shi warki. Annabi Isa ala nabina wa alayhi salatu wassalam yana cewa alajtul abrasa wal akmaha fa abra'atuhuma wa alajtul ahmaqa fa ayani. An kawo mini kutare marasa yatsu, na warkar da su, sun sami yatsu. An kawo mini makafi marasa idanuwa, na warkar da su, na buɗe idanuwansu, sun samu gani. Ya ce, amma na yi iya ƙoƙari na in ga na warkar da wawaye, amma sun wahalar da ni. Su ba su warke ba, su ba su banna na huta ba. Saboda haka makaho yana iya warkewa, kuturu yana iya warkewa, amma wawa baya warkewa. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa wai likulli da'in dawa'un yustatabbu bihi illa alhamaqata a'ayad man yudawiha. Suka ce wai kowane irin cuta tana da magani wanda ake yin jinya da shi. Kowane irin ciwo akwai maganin da ake yin jinyar wannan ciwo da shi. Illal hamaqata, sai dai wauta, wawanci. Shi wawa ya gajiyar da mai warkar da shi, shi bai warke ba, kuma likitan ma bai huta ba. Wani kuma ya ce siqamul humqi laysa lahu dawa'u wa da'ul jahli laysa lahu dabibu. Wai cutar wauta ba ta da magani, sannan ciwon jahilci bai da likita. Cutar wauta ba ta da magani, ciwon jahilci ba shi da likita. Da wawa da jahili abokan juna ne, idan suna rashin lafiya sai dai su mutu, amma ba magani. Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa kafa bil ilmi sharafan an yadda ihi man la yuhsinuhu wa yafrahu bihi idza nusiba ilayhi, wa kafa bil jahli bai'atan an yatabarra'a minhu man huwa fihi wa yaghdabu idza nusiba ilayhi. Yace ya ishi ilimi daraja da martaba da ɗaukaka, wanda ba malami ba sai kaga yana da'awar ilimi. Wanda ba malami ba idan ya je inda ba a san shi ba sai ya nuna wa mutanen wurin shi malami ne, ko kuma ma inda aka san shi sai ya ringa ƙoƙarin ya nuna cewa shi malami ne. Kuma ya dinga farin ciki in an ce ma akramakallah sai ya ji daɗi. Malam ga wuri nan, da an ce malam ga, alhali jahili ne, amma an ce malam ga wuri sai ya ji daɗi saboda an ce mai malam. Ya ce amma wakafa bil jahli bai'atan, ya ishi jahilci wulaƙantuwa da tozartuwa. An yi tabarra'a minhu man huwa fihi, wanda yake cikin jahilci shi ma yana ƙoƙarin ya barranta daga jahilcin. Kuma waya gababu iza nusiba ilayhi, aka danganta masa jahilcin sai ya riƙa jin haushi. Da za a ce a'a jahili barka da zuwa, barka jahili da zauna nan, sai ran shi ya ɓaci. Amma komin jahilcinsa aka ce malam zo zauna sai ya ji daɗi an ce mai malam. To ko wannan ya isa a san bambancin ilimi da jahilci.
Malami in an kira shi malami yana jin daɗi, kuma malami in an ce mai jahili ba zai jawo shi ba, ba zai jawo shi ba, saboda ya san ba sifarsa ba ce. Amma jahili in an ce mai malam sai ya ji daɗi, in an ce mai jahili sai ran shi ɓaci, saboda ya san sifar shi ce, sifar shi ce. Saboda haka jahilai kala biyu ne, akwai jahili, akwai daƙiƙi. Shi jahili yana iya neman ilimi, amma daƙiƙi girman kai ba zai hana shi neman ilimi ba, kuma daƙiƙi shi ake ce mawawa. Shi jahili shi ne wanda yake la yadri wa yadri annahu la yadri. Shi ko daƙiƙi la yadri wa la yadri annahu la yadri. Wannan shi jahili ne, bai sani ba kuma ya san bai sani ba. Wannan shi ake cewa jahili fa'allimuhu, ku sanar da shi kawai. Daƙiƙi wawa shi ne wanda yake la yadri sannan wa la yadri annahu la yadri. Shi bai sani ba amma shi bai san bai sani ba. To wannan shaiɗani ne, fashtanibuhu, ku nisance shi kawai. Sannan mawaƙi yana cewa ta'allam iza ma kunta lasta bi alimin falaysa akhu ilmin kaman huwa jahilu wa inna sagiral qaumi wal ilmu indahu kabirun izal taffat alaihi al mahafilu wa inna kabiral qaumi in kana jahilan sagiran iza ruddat ilaihi al masailu. Suka ce ka nemi ilimi, matuƙar kai ka san kai ba malami ba ne, to ka nemi ilimi, domin ma'abocin ilimi bai kama da wanda ya zama ma'abocin jahilci ba. Ƙaramin yaro idan Allah ya bashi ilimi to babba ne, ba za ka gane babba ba ne sai an yi taro ya hau mimbari zai jawabi, sai ka san awo ashe ba yaro ba ne, babba ne. Babban mutum a cikin jama'a ya yi furfura, in bai da ilimi to sai ya zama ƙanƙani, ba za ka san ƙanƙanin mutum ba ne sai an masa tambaya akan addini ka ji ya zama kurma ba amsa, sai ka gane wannan yaro ne ashe ba dattijo ba ne. Imam Shafi'i Allah ya ƙara mar yadda yana cewa wa man fatahu at-ta'limu fi zamani siba fakabbir alaihi arba'an liwafatihi wa man lam yazuk zulli ta'allumi sa'atan tajarra'a ka'asa zulli dula hayatihi fa inna hayatal mar'i bil ilmi wat tuqa fa in lam yakuna la atibara bi zatihi. Yace wanda neman ilimi ya kubuce masa zamanin ƙuruciya, shi yarintarsa ya ɓata ta da wauta, saboda haka ya girma bai san komai ba. Ya ce to wannan wanda ya rayu haka a yi masa kabbara huɗu tun kafin Azra'ilu ya zo, a yi masa sallar gawa kawai, don matacce ne. Duk wanda bai ɗanɗani ƙasƙancin neman ilimi ba sa'a guda, to ya sani zai kwankwaɗi gidauniyar ƙasƙanci tsawon rayuwarsa, domin rayuwar mutum da ilimi da tsoron Allah ne. Rayuwa ta gaskiya da ilimi ne da tsoron Allah. Idan ba ilimi ba tsoron Allah, to ba a lura da zatin wannan mutum, kamar ba shi kenan. Misali gashi an haife shi amma ba a haife shi ba, uwarsa ta yi asara haihuwar shi. Ilimi akan harshe yake, tsoron Allah a cikin zuciya yake. Ilimi jiki ne, tsoron Allah shine ran wannan ilimi. Ilimi ba a iya yin aiki da shi sai idan tsoron Allah ya abotake shi. Yasa Jabir ibn Abdullahi yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ilmu ilmani, ilmun fil qalbi fa zaka al-ilmun nafi'u wa ilmun alal lisani fa zaka hujjatullahi ala ibn adam. Yace ilimi kala biyu ne, akwai ilimi a cikin zuciya shine ilimin tsoron Allah, wannan shine ilimi mai amfani. Akwai ilimi akan harshe, wannan ilimi na kan harshe wato shi hujjar Allah ne akan ɗan adam. Sannan Anas ibn Malik Allah ya ƙara mar yadda yana cewa inna min ashratis sa'ati an yurfa al-ilmu wa yusbata al-jahlu wa yushraba al-khamru wa yuzhara zina. Yana daga alamun tashin alkiyama za a ɗauke ilimi, wato za ga ilimin gashi nan amma ba amfani, ba a yin aiki da shi. Sannan kuma za a tabbatar da jahilci, sannan za a riƙa shan giya, sannan za a riƙa bayyanar da zina ba kunya ba tsoron Allah. Kuma yana da kyau mu magana akan sha'anin ladabi, domin idan muka kalli yadda annabi ya karɓi ilimin dukkan cikin ladabi ya karɓe su, yadda ya shiga fadar Allah, da yadda Allah ya magana da shi, da yadda ya karɓi sallah, da yadda ya karɓi ilimin dukka cikin ladabi ne. Saboda haka ilimi babu ladabi bai da amfani.
Ba makawa ɗalibi mai neman ilimi a farkon al'amarinsa zai haɗu da abubuwa ɗatata marasa daɗi, da wannan ne bawa yake samun cikan ladabi, wannan wahalhalu da zai sha, da ƙuntatawa, da talauci, da yunwa, da rashin bacci, da wulakancin almajirai, da reni na ‘ya'yan malamai. To da wannan ne zai samu kamalar ladabi, da wannan ne tsoron Allah yake zuwa, da wannan ne ilimi ke rayuwa ya raya gari baki ɗaya. Malamai manya sun yi magana, suna cewa man Fathul adab lam yanfa'ahu nasab, duk wanda ladabi ya kubuce masa nasabarsa ba za ta amfane shi ba. Suna ce al'adabu ibaratun an tahalli bi kulli fadilatin wa takhalli an kulli razilatin. Me ake kira ladabi? Ma'anar ladabi suna nufi kai ado da dukkan ɗabi'a ta falala ta ƙwarai, kai wanka da dukkan sabulu mai wanke dukkan ƙazanta da dauɗa. Wato ma'anar ladabi, ka rabu da miyagun ɗabi'u, kai kwalliya da kyawawan ɗabi'u, shi ake cewa ladabi. Wani daga cikin malamai yana cewa da ladabi ne ake fahimtar ilimi, da ilimi ne aiki yake ingantuwa, da aiki ne ake samun hikima, da hikima ne zuhudu yake tsayuwa, da zuhudu ne ake ƙyamar duniya, daga barin duniya ne ake kwaɗayin lahira, da kwaɗayin lahira ne ake samun daraja a wurin Allah. Wani kuma ya ce tauhidi yana wajabta imani, wanda bai da imani bai da tauhidi, shi kuma imani shi ne yake wajabta shari'a, duk wanda bai da shari'a ka tabbatar bai da imani, kuma wanda bai da imani ka tabbatar bai da tauhidi. Shari'a kuwa ita ce take wajabta ladabi, duk wanda bai da ladabi to ka tabbata bai da shari'a, wanda bai da shari'a bai da imani, wanda bai da imani bai da tauhidi. Tauhidin nan shine haƙiƙa, imanin nan shine ɗariƙa. Saboda haka duk mutumin da bai da ladabi to bai da shari'a, wanda bai da shari'a bai da ɗariƙa, wanda bai da ɗariƙa bai da haƙiƙa. Shi yasa suka ce fal adaba al adaba ya salik fa innahu al babu li kulli salik. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu haka ya ce, kai ladabi a zahiri, kai ladabi a baɗini, ya kai almajiri mai nufin shiga fadar Allah, domin ladabi shine ƙofa ga dukkan mai neman shiga fadar Ubangiji. Wani kuma ya ce fal qaumu bil adabi haqqan sadu min hustafadal qaumu mastafadu. Da ladabi ne manyan zababbun bayin Allah suka zama shugabanni, kuma daga ladabi ne manyan zababbun bayin Allah suka amfana da abin da suka amfana. Saboda haka wajibi a nemi ilimi, amma neman ilimin ya zama akwai ladabi a ciki. Shi ko ladabi akwai wahala da ƙunci, domin matuƙar kana da ladabi za ka haɗu da abubuwa marasa daɗi a rayuwarka, za ka ga ƙunci iri-iri. Shi yasa wani bawan Allah yake cewa al'ilmu awwaluhu murrun mazaƙatuhu lakin akhirahu ahla min al'asali. Yace ilimi farkonsa ɗaci ne, ɗanɗanon ilimi tashin farko in ka taɓa ilimi ka ɗanɗana ɗaci za ka ji, amma ƙarshen ilimi in ka ɗanɗana shi ya fi zuma zaƙi. Farkon ilimi ɗaci ne, ƙarshen ilimi ya fi zuma zaƙi. Ibnu Hisham al-Ansari yana cewa wa man yastabir lil ilmi yasfar bi nailihi wa man yakhdu bil hasana ayasbir alal bazli wa man lam yuzilla an-nafsa fi talabil ula yasiran ya ishdaran tawilan akha zulli. Yace duk mutumin da ya haƙuri a wurin neman ilimi to zai rabauta kuwa da samunsa. Duk mutumin da ya nemi mace kyakkyawa to ya haƙuri a bisa tsadar sadakinta. In dai ka nemi mace kyakkyawa ko nawa aka yanke sadaki sai kai haƙuri ka biya, kai ka ja. Saboda haka duk mutumin da bai ƙasƙantar da kansa ba a lokacin da yake neman girma, bai haɗu da ƙasƙanci ba, to ya sani yasiran a ƙanƙanin lokaci mai zuwa ya ish a zulli, zai rayu ma'abocin ƙasƙanci daharan ɗawilan shekaru mai yawa. Duk mutumin da farkon rayuwarsa bai ƙasƙantar da kansa ba a wurin neman ɗaukaka wurin Allah, to gaban rayuwarsa kaɗan zai zama ma'abocin ƙasƙanci har ƙarshen rayuwar shi. Shi yasa samari dole ne a tashi a nemi ilimi. Irin wannan ya faru da wani saurayi. Abokansa suka yi ta karatu, suna haɗuwa da ƙasƙanci da ƙazuwa da ƙwarƙwata da yagaggun riga da yunwa, yana ta musu dariya.
Shi ɗan gata ne. Suka yi ta karatu har suka zo suka haddace Alƙur'ani. Shi kuma bai haddace ko izu guda ba, amma ya samu kuɗi. Da ya samu kuɗi, su kuma suka zama malamai, matasa ne dukansu, su uku ne. Shi sunansa Imrana, abokinsa na farko sunansa Ibrahim, abokinsa na biyu sunansa Yunus. Shikenan bayan ya samu kuɗi, wata rana yana tafiya garin hange-hange sai ya hango ta kyakkyawar yarinya, sai ko ya ce yana santa. Ashe yarinyar nan hafizan Ƙur'ani ce, ta haddace Alƙur'ani. Babanta ma hafizan Alƙur'ani ne, gidansu yayyanta da ƙannanta duka hafizan Alƙur'ani ne. Ashe ba sa ba wa jahili auren ‘ya'yansu, abin da za ka fara zuwa da shi gidan a karɓe ka shine Alƙur'ani. Shikenan ya kashe mata kuɗi, ta ji daɗi, sai ta ce ya zo ya gaida babanta. Da ya tashi zuwa sai aka kira shi aka ce masa, kai an ce kana neman aure gidan suwanci? Ya ce ƙwarai kuwa. Aka ce baka da labari babanta baya ba da auren ‘ya'yansa sai ga hafizin Alƙur'ani? Sai ce ba komai, ina da abokai hafizai, zan tafi da su kuma zan tafi da kuɗi a aljihuna. Da ya tashi zuwa sai ya kira abokan nan nasa guda biyu hafizai, Ibrahim da Yunus. Suna shiga falon baban, baban ya yi maraba da su. Bayan an gama gaisawa sai ya tambayi aboki na farko, sai ce kai ya sunanka ne? Sai ce sunana Ibrahim. Sai baban ya ce a masha Allah, karanta min suratu Ibrahim. Sai ko saurayi ya gyara zama ya karanta suratu Ibrahim tsaf. Baban ya cika da murna, ya cika da murna, ya cika da murna, ya farin ciki. Sai ya kalli ɗayan ya ce kai ya sunanka? Ya ce sunana Yunus. Sai ya ce karanta min suratu Yunus. Sai ko ya karanta. Sai baban ya ƙara cika da murna, ya cika da murna. Ɗan uwana mai sauraro, wa ya rage yanzu? Sai ango. Ango ko saukan Ƙur'ani bai yi ba, ko izu ɗaya bai haddace ba, kuma sunansa Imrana, kuma Ali Imrana ta fi tsawo. To, sai ango ya fara zufa tun kamun a kawo kanshi. Ana zuwa kansa sai uban yarinyan nan ya ce, kai kuma mai sunanka ne aka ce? Sai ce, ni baba. Ya ce, ƙwarai kai nake tambaya. Ya ce, to, ni dai babana sunana Imrana, amma dai ni an fi kira na ƙul huwallahu ko inna a ɗaya naka. Wai kaga ko da za a yi mai tambaya dai kar a wuce wurin kenan. Sunansa Imrana amma an fi kiransa ƙul huwallahu. Kaga jahilci ya janyo mai kaskancin da har yana nema ma ya yi zunubi. To shine ma'anan wannan. Wa man lam yuzillan nafsa fi dalabil ula yasiran ya ishdaharan dawilan akhazulli. Kaga ya rayu, ya zo ya yi kuɗi, amma gashi rana guda kaskanci ya same shi. Ga abokansa an musu tambaya sun haye, shi kuma bai iya komai ba. Ya ce wai sunansa Imrana amma an fi kiransa ƙul huwallahu. Wai dan in baban zai tambaye shi, ya tambaye shi cikin ƙul huwallahu kenan. Saboda haka samari sai ai hattara, kar ka je ka canza wa kanka suna saboda jahilci. Imamu Shafi'i yana cewa ma aflaha fil ilmi illa man ɗalabahu fil qillati. Babu wanda ya rabauta a cikin ilimi sai wanda ya nemi ilimin a cikin karanta, cikin talauci, cikin wahala, cikin kaskanci. Yana cewa haƙiƙa a lokacin da nake neman ilimi, takadda wuya take mun, takadda samun takadda wahala take mun, amma ka ga yadda Imamu Shafi'i ya zama. To, ‘yan uwa matasa da ‘yan mata, yanzu mu kalli yadda zamani yanzu takaddun ma sai ka tsince su a ƙasa. Irin takaddun da mai ƙosai take zuba ƙosai a ciki ma ka iya yin karatu da su saboda tsabar wadata yanzu. Kaga takarda mai kyau ana ƙunsa fanke, kaga takarda mai kyau ana sa plantain, kaga takarda mai kyau ana zuba ƙosai da sauran abubuwa saboda wadata da muke ciki. Saboda haka neman ilimi wajibi ne a kanmu. Imamu Shafi'i yana cewa babu wani ɗaya da zai nemi ilimi na addini da kuɗi ko da girman kai a cewa ya rabauta. Duk wanda yake neman ilimi ya nemi ilimi da ƙasƙanci da ƙunci da talauci da kuma hidima ga malami da ladabi da ƙanƙan da kai, to daga nan ne zai rabauta. Duk mutumin da ya nemi ilimi babu ladabi a ciki to ba zai samu komai ba. Wannan ko ya faru da waɗansu matasa guda biyu, garinsu ɗaya, suka tafi neman ilimi a Borno, zamanin da sai an je Maiduguri ne ake samun haddan Alkur'ani kamun bayyana faida. Da suka tafi, shi ɗayan yana da ƙoƙari, yana da himma, yana da hazaƙa. Duk abin da aka karanta masa, in ya karanta ɗaya biyu uku ya haddace. Shi ko ɗayan bai da hazaƙa, amma yana da himmar hidima. Yana yi wa malamin hidima kuma yana da ladabi, yana da ɗabi'u kyawawa. Shi ko wancan Gaba ɗaya himmarsa karatu ce kawai, ba hidima ba ladabi a ciki. Shi wannan mai ladabi duk abin da ya haddace in ya kwanta bacci da ya farka sai ya manta, sai ya sake wani sabo. Ana nan sai wancan haziƙin mara ladabi sai ya haddace Alƙur'ani tas, shi kuma wannan mai ladabi izu 10 ya haddace, kuma tare suka zo. Kenan shi wannan ɗalibi mai hazaƙa mara ladabi sai ya zo ya samu malam ya ce, to akram kallah, ai abin da ya kamu mun samu, ai da sai a sallame mu. Ya ce eh ƙwarai kuwa, zo a sallame ka. Shikenan malamin ya haɗa masa duk abin sallama ya sallame shi ya tafi. Sai malamin ya kira ɗan uwan shi wannan hafizi aramma ya ce masa, to kai gashi ɗan uwanka ya haddace Alƙur'ani, kai ko izu 10 ka samu. Ya ce da ilimi a hannuna ke zan ɗauka in sa a zuciyarka, amma ba zan iya ba. Gashi kuma ɗan uwanka ya tafi gida, za a dinga tambaya ina kake, saboda haka kai ma ya kamata in sallame ka, amma zan maka addu'a duk inda ka shiga Allah ya maka albarka, saboda ladabinka da kuma irin hidimanka. Sai shi wannan ɗalibi ya fashe da kuka ya ce, a'a, ni ban damu cewa sai na haddace Alƙur'ani ba, ni ka banni in ci gaba da yi maka hidima, in ci gaba da yi maka biyayya, ko ranar alkiyama idan ka taho in biyo bayanka. Ya ce a'a, ba za a yi haka ba, ka je ka taimaki iyayenka, ka yi aure, ɗan abin da ka sani kai ma ka sanar da 'ya'yan bayi musulmai. Haka yana kuka malamin ya sallame shi, ya ce duk inda ka sa ƙafa Allah ya maka albarka. Shikenan kuwa ya taho, kamun ya kai garinsu ashe akwai wani gari kusa da su, limamin garin ya rasu. To a shekarun baya idan mutum ya tafi gabas neman haddan Alkur'ani, duk yankin su labari yana karaɗewa. Yana shiga garin da mutanen nan suka gan shi ya shigo, sai aka miƙe aka yi kabbara aka ce Allahu Akbar, liman ya mutu ga liman ya dawo. Ya ce a'a, kar ku yi sauri, ni ba malami ba ne, ni izu 10 na haddace. Sai wani ya ce ka ji malamai masu tsoron Allah ko? Ka ji malamai masu ladabi? Yana a'a, kai ba fa ladabi ba ne, ina gaya muku gaskiya ne. Sai wani ya ce kai ku rabu da shi, na san irinsu, malaman nan masu ɓoye kansu, ku ba shi limanci. Sai wani ya ce a ba shi limanci ba mata. Wani bawan Allah yana gefe sai ce na ba shi ɗiyata wance. Wani kuma yana gefe ya ce ni kuma na ba shi gonata da ke wuri kaza. Wani yana gefe ya ce ni kuma na ba shi gidana da ke wuri kaza. Daga shigowa garin tun bai zauna ba, albarkan addu'an malaminsa ta biyo shi, ya samu gona, ya samu gida, ya samu mata, kuma ya zama limami. Shi ko ɗan uwansa aramma tun da ya koma garinsu bai da kowa, shi kaɗai ke tafiya ba mai binsa. Zai je gindin mangwaro ya zauna ya ta tilawa yana hamma, ba wanda ya damu da shi, saboda bai wa kowa hidima ba, bai wa kowa ladabi ba, shi ma ba wanda ya damu da shi, amma ga karatu. Ana nan sai ya ji labari abokinsa ya zo ya zama liman, sai hassada ta motsa, sai ya ɗauko alkyabba ya sa, ya ɗauko rawani ya ɗaura, ya fito a fusace, sai ya zo garin. Yana zuwa da liman ya gan shi ya miƙe yana so ya bayani cewa ga manyanmu a makaranta, ga shi kuma ya zo cikin fushi yana ta faɗa yana zage-zage. Haka kawai ku naɗa mutum limanci ba ku shawara da malamai ba, haka ake yi, sai a naɗa jahili limanci ga malamai a gari. To ‘yan ƙauye ba su san waye jahili, su a wurinsu ai duk duniya ba kamar liman. Da ya ta faɗa ya ga ba a gane ba, bayan sallar isha'i kawai sai ya kama tilawan Alkur'ani da ka yana ta tilawa, yana ta tilawa. Bayan sallar asubahi ya kai minal jinnati wan nas. Yana kaiwa sai wani bawan Allah ya ce kai, amma fa yau mun ji karatu. Wasu dattijai suna gefe a zaune suka ce kai, wani karatu muka ji? Karatun da tun jiya ake yinsa amma sai yau ya kawo inda liman yake. Tun jiya ake karatun amma sai yau ya kawo inda liman yake. Saboda su izu 10 suka saba ji a bakin liman. To haka ya tashi ba nauyi, sai liman ne ya dan biyo shi ya dan bashi wani ya ce ga wannan a rage zafi, a ƙarasa an je a gaida mutan gida. Ya fita babu nauyi. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya taimaki liman. Wannan malami ne da gaske amma bai da ladabi, ya zo zai kunyata wannan jahilin mai ladabi, sai Allah ce ban yadda ba. Ya mutum zai wa malami biyayya ya masa ladabi, kai kuma baka yi biyayya ba, baka yi ladabi ba, ka zo ka kunyata shi. Sai Allah ya juyar da hankalin masu sauraron karatu, suka ce ai karatun ma tun jiya ake amma sai yau ya kawo inda liman yake. Saboda haka yan uwa, lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna ta bayani ne akan mahimmancin neman ilimi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbo daga Allah. Kuma in Allah ya kai mu gobe za mu shiga bayani kuma akan ilimin Alkur'ani, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ce auha ilayhi salasa ulumun, ya faɗi ilimin sai ya ce wa allamanil qur'ana. Saboda haka za mu yi magana akan Alkur'ani, sannan a ƙarshe in Allah ya da za mu yi magana akan ganin Allah da Annabi yayi, Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi da bin gurabunsa. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya la waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح.